Ma'aikaciyar gwamnati littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai, Allah ka daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da matan da suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu haɗi zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin ma'aikaciyar gwamnati littafi na ɗaya, ai na biyu, yayin da a littafi na ɗaya muka dakata daidai inda tunanin Ikilas sai addabi zuciyarsa, to shi ma menene haɗinsa da ita har zai dinga tunata cewar Umar a ransa. Lallai ya kamata yana ya nemi tarihin yarinyar nan, gashi ya rasa dalilin da yasa ya damu ya sake ganin kyakkyawar fuskarta. Sunanta ya faɗa a fili, gwamnati. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi a cikin halin da ake ciki. To a wurin ina ga muka dakata, kuma kada ku manta fa minti 3 gare mu gaba ɗaya. Ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba mu tafi kan cinye mana cikin surutun a cikin labarin da ta cikin gaba ɗaya. To duka duka dai a haka za mu tafi a labarin a yadda ya kasance. To mama bata san a gidan ya kwana ba, gani ta yi ya sauko daga fat ɗinsa cikin shirinsa na ofis, sanye yake da wani coat mai tsadar gaske brown, sai kyalli yake da kanshi da kamshi na gaske. Mama ce ta buɗe baki tana kallon sa, babana dama nan ka kwana? Ina ka bar iyalanka? Anya babana kar fa ka shiga haƙƙin matarka. Murmushi yayi haɗe da rungume ta, haba mama, dutin dare na yi fa, dutin dare take yi fa, ni sai mu yi 3 days ma ban sata idona ba. Ta fifita aikin ta kan aurenta, na yi faɗan na yi nasiha har ma amma a banza. Bata san da cina ba, bata san da shana ba, bata san matsalata ba, bata san komai nawa ba, ba mu damu, bata damu da ni ba, babu abun da ta damu da shi a cikin rayuwata, komai abun da ta ga dama shi take yi. Zama yayi ya kwanta jikin mama ya ce, mama kin san ba san ta nake yi ba ko ɗaya, babba na yi wa biyayya, amma duk da haka na yi ƙoƙarin janta jikina ta dole don na takura wa zuciyata kan dole sai na so ta, amma mama ita sam kullum ba baƙin ciki take tura min, ta ya zuciyata za ta so ta? Babba ya jona min ɓacin rai, kullum tana ɓata min rai, ba zan ɓoye miki ba mama, duk da na san kin san komai akan abubuwan da Sahar ke yi, wallahi na tsane ta, bana son ta, bana ƙaunar buɗe ido na ganta a matsayin matata a gidana, amma ina daurewa muna zama dan na yi wa babbana biyayya. Tausayin ɗanta ne ya lulluɓe mata zuciya, ta ce kai haƙuri babana, na san komai, ka dage da addu'a, Allah zai ma canji mafi alkhairi, Allah zai baka wacce kake so take son ka, ka ci gaba da biyayya, mu je kai breakfast. Bayan yayi breakfast ya wuce office. Tunani yake a office ya zai iya ƙara ganin wannan yarinya mai talla. Idi direba ya kira ya karɓi key ɗin motar, so yake yayi driving da kansa yau, bai so a san inda zai je. Sadiya da Aisha ne suka yi hirar samarin su. Aisha ta ce, Anti Sadiya, ya kamata ki aure haka, kar fa ki tsufa. Tsaki Sadiya ta ja, dalla yanzu kuɗi da kayan gyaran jiki ba sa bari mutum ya tsufa. Yanzu duk wacce ta bari ta tsufa to tara ko mata duniya ne, ita ba mace ba. Samarin nawa gaskiya na ga ba sa da kuɗin da nake buƙata, gwara ma wani Alhaji Adam, shi kuma yana da mata ɗaya, bai taɓa haihuwa ba. Aisha ta ce, ni a gani na ki fito da shi guy ɗin akwai kuɗi. Kina aikin ki kin ga zaki huta, kuma gidanki ke ɗaya zai gina miki, ga aikin gwamnatin ki. He suka rangwada shewa suka tafa. Sadiya ta ce haka za a yi yar gari. Ke fa Aisha, ya za a yi? Ta ce ai ni kin san wa zan tsayar, Yasin zan tsayar a Turai. Ya yi rayuwarsa, ga kuɗi ga wayewa, Yasin. Haka sauran matan gidan ma suka shigo suka ci gaba da hira suke yi. Ikilas ko dawowarta kenan daga school. Sallah ta yi ta ci abinci, daga nan Ummi har ta dafa mata kwai. Kawai tallanta ta ɗauka ta tafi gefen titi. Shi ko Umar ƙarfe 11 ya je wurin da ya ga Ikilas na tsayawa talla, amma shiru bai ganta ba. Ba jiran da bai ba bai ganta ba. Motar sai ya faka ya kira wani yaro mai talla ya kwatanta masa yanayin Ikilas. Yaron ya ce, oh, gwamnati kake nema? Ya ce eh ita ce, cewar Umar. Yaron ya ce ai yanzu tana school, sai ƙarfe 1:30 take zuwa nan tallanta. Take Umar ya tuno time ɗin da suka ganta jiya. Kuɗi ya ba wa yaron ya hau mota ya koma ofis. Ƙarfe 1 daidai ya sake dawowa wajen danjar da Ikilas ke talla. Nan ma bai ganta ba, shi kaɗai yake jan tsaki. Can ya hango ta ta fito daga wani lalataccen lungu, da ƙyar take ɗaga kafarta saboda nauyin kayan. Botikin kwai a kanta, ledar apple a hannunta. Tausayinta ya ji sosai kamar ya ji ya zubar mata da hawaye. Yana cikin motar sai ya ƙare mata kallo, yana kallon ta har ta fara talla. Umar ne ya ɗaga waya ya kira wani, ban san me ya ce masa ba domin ina daga waje. Ba a kai minti 10 ba wani ya faka mota a daidai wajen kayan Ikilas, cewa yayi yana son apple da egg, amma duka zai sayi mata, juyewa zai mata.
Da munanta ta sayar masa gaba ɗaya. Yana tafiya ta ƙara ƙirga kuɗinta, sai ta gaya mata ƙarin 5,000 akan kuɗin. 5,000 ɗin kai ta cire ta ɓoye su daban da niyyar in ta ƙara ganinsa za ta bashi abinsa, in bata gan shi ba za ta yi masa sadaka da su. Tsalle tsalle ta tana ta dariyar farin ciki, an siye mata duka. Baki har kunne ta ce, "Kai, ni mai sa'a ce." Duk abin da ta kai Umar na mota yana kallon ta yana gefe. Har ta tafi gida, shi ma ya ja motar sai ya koma ofis, amma ya rasa dalilin da yasa yake jin nishaɗi yau. Tun da ya ga gwamnati ya ji damuwarsa ta gama yayewa gaba ɗaya. Hajiya Rahina sun shirya cewar ba za su fara makirci sai Alhaji ba baban su Umar ya dawo tukun za su fara, domin yanzu baya Najeriya. Washe gari ƙarfe 1 na rana Umar yana gefen titi a wata kalar mota tasa. Yana jiran fitowar Ikilas daga layinsu da ya ga ta fito a jiya. Yana zaune a motarsa yana shan AC, ta fito ɗauke da bokitin kwanta. Yau ya ga ba ledar apple, a ransa ya ce, "To ko ta ƙare ne apple ɗin?" Baki ya taɓe haɗe da ɗaga kafaɗa. Ta ƙarasa danja tallanta inda take yin talla. Umar ya kunna motarsa ya hau kan titi, yana zuwa saitin Ikilas ya gangare gefe ya yi slow da motar, bata san waye ciki ba. Ta famfaro da sauri sauri sauri, gudu gudu, ta ƙara matsar ledar kwai a glass na window side nasa. Glass ɗin ya sauke ƙasa, wani ƙamshi da sanyi ya raba ya shige ta. Ba tare da ta shirya ba ta kalli cikin motar. Oga ta gani a mazaunin direba, leƙawa ta yi da murmushi, "Sannu oga, yau ma ka zo wucewa?" Bai amsa mata ba, ba kuma fuskarsa ya tamke ba, sai ya nuna kamar bai taɓa ganin ta ba. Kunya ta ji na disga ta da yayi. A sanye ta juya za ta wuce. "Ke!" Cikin kakkausar murya ya kira ta. Juyowa ta yi ita ma ta tamke fuska. Ya aka yi? Cewar Ikilas. A ransa ya ce, "Wai ni za ta watsawa haka?" A fili ya ce, "Wai ba kya da wata sana'a sai wannan? Kullum kina gudu a titi cikin maza, kuma ba kya sa kayan arziki na musulunci. Duk mata ma ki kalle su nan Allah, amma ke ki duba da ƙarancin shekarun ki yadda kike tafiya a wannan gurin, ki duba yadda yanayin yadda jikinki ke yi." Kallonsa ta yi ta watsa masa harara, "To ina ruwanka da ni? Ina ruwan biri da gada?" Ta so ta watsa masa baƙaƙen maganganu wanda suka take wannan, amma kwarjini da cikar zatinsa ba za su bari ta faɗa masa ba. Oga Umar ba kalar raini ba ne, san fuskarsa baya fara'a, baka isa ka raina shi ba. In ban da ma Ikilas ta goge da mutane da yawa, ai da ba za ta iya furtawa gabansa haka ba, amma gashi har tsiwa take masa. A hankali ta yi maganar, amma ita wai nan a dole masifa ta yi masa, sai ka zata hira mai daɗi suke yi. Shi Umar dariya ma ta bashi, a fili ya ce, "Hi child, ‘yan mata, I don't mean to hurt you. Tambayar ki ne fa, kuma dole ki faɗa min. Lallai za ka daɗe a tasha baka samu mota ba." Murmushi ya yi jin kalan karin maganarta. "To na ji, next time zan dawo. Zo ki bani na siya kwan naki." Lallaɓa ta yayi don ya san gwamnati akwai tsiwa, ya fahimci akwai son a girmama ta. Yau ma duka ya siye mata. Tana tafiya ya bi ta a baya a mota ba tare da ta sani ba, har gidansu ya ga gidan da ta shiga. Juyawa ya koma ofis cike da mamakin lalacewar gida irin na su gwamnati, da gani suna wani hali. Tun daga wannan rana Ikilas bata ƙara ganin Umar ya zo ba. Ta yi tunanin ko fushi yake yi akan maganar da ta faɗa masa. Ita da kanta ta gano bata kyauta ba. Tunani ya hana ta sakat kan maganar da ta faɗa wa Oga Umar. Ta zama butulu, ta manta halacci da ya mata. Tun damuwarta na ɓoyewa har ta fito fili. Yau ya kama ranar Saturday, ta yi jugum-jugum tana tunani. Kaka, wato Ummi, ta leƙo ɗakin. "Ke yar nan, ki raba kanki da wannan baƙin tunani da kika ɗora wa kanki fa kwanan nan. Na rasa gane miki. Alhamdulillahi muna ci muna sha, ga makaranta kuna yi daidai gwargwado. Allah ya hore mana, amma sai tunanin banza kike yi." "Ummi, wallahi Lailatul Qadarin da na faɗa miki mai gidan kaji, ai ina jin ki class. To Ummi, shine ya tambaye ni akan sana'ata, amma na manta alkhairin da ya min da yawa na masa rashin mutunci. To har yau ban ƙara ganin sa ba. Fata na ma a ce lafiya yake. Ummi, wallahi baki gan shi ba, mai kyau dan gayu, ya fi ni kyau fa, kuma ga iya wanka. Ummi, sai ma kin ga murmushin shi." Kaka Ummi ce ta rabka salati, la ilaha illallah Muhammadu rasulillah. Ni kam na ga ta kaina, sallallahu alaihi wasallam. Ikilas, karfa aljanun su shige ki fa, ko dai son sa kike yi ne? Dama tun da na jikin saurare shi har ya miki kyauta kin karɓa, na san da wata a ƙasa. Ke da ba kya karɓan kyautar namiji, kullum ki ce suna baki ne don su lalata miki ƙuruciya. Gashi wannan har murna da ihu kika dinga yi. Duk ranar da kika gan shi sai kin hana mu bacci da labarinsa. Akan wannan har kika damu kanki tab, ai sai ki tai aiki ya rage naki.
Domin na tabbatar wannan wahala ce tukuru a gabanki. Baki ta cuno, "Kaka, ba haka bane ba fa." "Haba Ummi, ke ba kya ganewa? Nawa ne kwata-kwata da zan san wani abu ya so?" Kawai rankwashi Ummi ta zuba mata. "Tashi, sha sha sha, ki mana girkin dare, wallahi Ikilas ki kiyaye ni." Ƙara ta saki, "O ush ush ush, haba Ummi, zaki sani ciwon kai fa, kadi ciwon kan ƙaniyanki. Tashi da Allah ki mana girki." Shi ko Umar tun bayan da ya siya kwai a titi ya tsaya ya raba wa almajirai, ya ɗauki ɗaya daga ciki ya ci. Tunani yake yi ta ya zai san tarihin yarinyar nan har ya san wani irin taimako zai mata. Baya son ya bata kuɗi saboda gudun kar ta yi masa mummunar fasara. Tausayinta yake, ya rasa dalili. Babban su Umar ne ya sanarwa iyalansa zai dawo nan da 2 weeks. Su Hajiya Rahina sai murna suke, burinsu ya kusa cika. Kamar kullum yau Umar yana gidansa a falo yana cike ciken takaddu. Sahar ce ta ƙaraso wajensa tana zuba wani matsanancin ƙamshi. Ga wata shiga da ta yi ta alfarma kamar za ta je cin gasa. Zama ta yi kusa da shi, shafa fuskarsa ta shiga yi. Yana ɗagowa ya kwaɗa wa Sahar mari lafiyayye, idon sai ya jajir. "Ya very stupid, me kika ɗauke ni, wawa ko me? Duk abin da kika yi ina kallon ke, ƙyale ki nake saboda biyayyar mahaifina." Dafe kunci sa ta ce, "What Umar, in ka sa hannu a lafiyayyar fuska ta kamara, wallahi sai ka yi da na sani, sai ka san kamare mai girma Sahar. Kuma bari na faɗa ma, duk duniya babu namijin da ya isa na masa biyayya dan yana mijina, saboda ina da komai na kuɗi, babu abin da zan nema a wajen wani. Dama sallama na zo na yi ma, zan tafi Kano wata seminar, sai nan da one week zan dawo." Fuhu ta ɗauki trolley ɗinta ta yi gaba. Tsaki Umar ya ja, har iya direba ya kata ta hau jirgi sai Kano. Umar ko wanka ya fesa, yau Wednesday bai je ofis ba saboda akwai abin da yake son yi a gida. Cikin shigar wata ratsatsiyar farar shadda kal ya fito. Ɗinkin zamani kamar a jikinsa aka ɗinka rigar. Ga sumarsa ta ƙara yawa lub-lub da ita yana shining. Komai fari ya sa, agogonsa ma fari, azurfan hannunsa ma fari, komai da komai fari salsal mai kyau. Gashi shi ma dama kyakkyawa ne. Yau ma bai gayyaci direba ba, wata shegiyar mota ya ɗauka ya shiga. Su kansu ma'aikatan gidan Umar cewa suke oga yana kashe kala a garin Abuja. Oga na tsiya a ƙasar nan, wallahi oga yana da kuɗi, oga na more rayuwarsa. Layin ƙarfe 1:40 ya farka motarsa ƙofar gidansu Ikilas. Kowa da ke layin kallon motar ake yi. Kowaye zai wuce sai ya bi motar da kallo. Yana cikin tunanin yaron da zai aika gidan sai ga Suhaila cikin uniform ta dawo daga school. Kallon yarinyar ya tabbas wannan kanwar gwamnati ce. Sun yi kama, sai dai gwamnati ta fi ta hasken fata, duk da ita ma Suhaila farar ce. Motar ya buɗe ce, "Please, young girl." Da sauri ta juyo sai kallon ɗan gayu take. "Nan ne gidan su gwamnati?" "Eh, nan ne," cewar Suhaila. "Please ki min sallama da daddyn ku." Dariya ta, "Ai mu bamu da daddy, uncle." "Okay, umma fa?" "Kai uncle, ba umman mu bace, tare kakar mu muke zama mu uku." "Okay, good girl, yi min sallama da kakar taku." "To, okay." Ta shiga gida da gudu. Minti kaɗan sai ga kaka Ummi ta leko sanye da wata tsohuwar atamfarta da wani yankwanannen gyale, amma fa kar kar suke. Umar tun da ya ga Suhaila da kakai tabbatar gidan masu tsafta ne. Ummi ce ta ce, "Samari, lafiya lafiya kuwa?" Har ƙasa ya duka ya kwashi gaisuwa. "Lafiya Ummi." Ya ji sunanta wurin Suhaila. "Ummi, magana na zo mu yi in ba damuwa." "To shigo daga ciki," cewar Ummi. Wani ƙamshin daɗi ne ya bigi Umar. Kalkal ya ga gidan komai tas a tsare, ga ƙamshi wanda bai taɓa ji ba. Dukkan gidan. Falon Ummi ta kai shi, mamakin kayan falon yayi masu ɗan tsada tsada, dan shi a wajen Umar masu tsada ɗan tsada tsada ne zai ce. Ga ƙamshi na gaske, komai tsaf, ga wata fanka ta ƙasa mai iskar ni'ima, ga ta ta sama ma ba laifi. Numfashi ya ce, "Ummi, dama akan maganar yaran ku ne, yarinyar ku ne mai tallan apple. Na ganta sai na ga sana'ar bata dace da ita ba." "Kai yaro, ko kai ne Lailatul Qadrin da ta ce ta gani mai gidan kaji?" Dariya ce ta ƙwace wa Umar ba tare da ya shirya ba. "Ai Ummi, ni ne." "Allahu akbar kabira. Dan nan ya sunanka?" "Umar Muhammad Umar." "Allah sarki Umaru, sannu da ƙoƙari, Allah ya ƙara buɗi." "Amin Ummi." Miƙewa Ummi ta yi ta kawo masa zoɓo mai sanyi da daɗi, ya sha kayan ƙamshi da ruwan fiye wata. Shi kam ko dan su saba ta sake jiki da shi zai sha, amma ba wai don zai sha don ya ji wani abu ba. Sosai ya ga kalar gidan ba ƙyanƙyami.
Har lumshe ido yake dan daɗin zoɓon. Suna zaune kakan Ummi sai satar kallonsa take, tana jin daɗin yadda ya sha abinsa ba tare da ya ji ƙyanƙyamin su ba. Gashi mai kuɗin gaske, amma sam bai kyamar su. Kakan Ummi ce ta yi tunanin ta ce, "Kai yaro, ko kai ɗan gidan Muhammad Umar Ibrahim ne, dattijon kirki?" Murmushi ya ce, "Ummi, kin san shi ne dama?" "Eh, ai muna jin sa a rediyo, muna ganin sa a labarai. Waye bai san shi ba? Ai ya zaga duk faɗin Najeriya." Nan kakan Ummi ta karkace ta ba wa Umar tarihin su kaf, har halayyan Ikilas da yadda Ikilas ke tunaninsa, saboda ta yi masa rashin kunya tana son ba shi haƙuri. Shiru yayi yana sauraren maganganun kaka. Ya tausaya musu matuƙa, ya sa a zuciyarsa zai dinga taimaka musu dan ba ƙaramin tausayin su ya ji ba. Can Ummi ta ce, "Ai mutumin kirki, mutumin naka ta ba mu labarinka, yanzu zaka ga ta shigo." Ko minti 5 Ummi ba ta yi da rufe baki ba, Ikilas ta shigo da sallama tana kwalawa kaka kira. "Ka ji ta ko Umaru?" cewar kaka. Shi kam Umar guntun murmushi yayi, ya ga fa kaka Ummi akwai surutu, shi kuma ba ma abocin son surutu bane. Fuskarsa tamkik take, dama ba wata fara'a ce da shi ba, sai ka daɗe da shi baka ga dariyarsa ba. Kaka ma ta gano hakan, ga izza da takama. "Ummi, ina Suhaila?" "Wai tana ɗaki ta yi bacci. Yau na ce ba za ta je Islamiya ba, ta kwanta kawai ta huta." "Haba Ummi, so kike na je na sha rana a titi, ga kuma yunwa da tozarci, ruwan sama, iska, sanyi, rana su ƙara min akai. Ke ma kina nake wahalar gun biyan kuɗin school ɗin, duk da ba mai tsada ba ce, amma kin san asarar kuɗin da zamu yi ko? Alhamdulillah, ni na samu daidai gwargwado na addini, amma Ummi, Suhaila fa kin san yarinya ce, ni gaskiya ba zan bari ta taso a jahilci ba. Saboda school fa nake talla a titi, dole ta je school wallahi. Bari na shirya ta. Ummi, zauna falo ki ɗauko min biro da jota, lissafi za mu yi." "Ke dalla rufa min baki ni," cewar Ummi tare da shigewa falo wajen Umar da ke zaune. Duk ya ji hirarsu da Ikilas, gaskiya ta burge shi, ta san me take yi. In haka ne to Ikilas na da nutsuwa da hankali, yarinya karama. Ummi ce ta katse masa tunani. "Sannu Umaru, kaga shashashiyar can ko? Bata ma kula da bako ba, ita kawai ta makaranta take. Yarinyar nan da jaraban son makaranta take, rai rai ba hutu." "Ummi, ai yanzu ilimi shine gaba, Allah kyauta," cewar Umar. Ikilas ta yi wa Suhaila wanka, ta shirya ta a uniform ɗinta na islamiyyar su, wanda shi kanshi wandon ya yage ta gwiwa, kayan sun tsufa tukub, amma a wanke a goge kal. Sam Ikilas ba ta kula da takalmi da abun nan na boko. Kawai ba ta da damuwa, ita dai damuwanta makaranta, ba ta da burin da ya wuce ta kalli sun yi karatu. To ta shigo dai bata kula da takalmin bako ba a bakin ƙofa, kawai abun da ke ranta take yin tunani. Har falo ta ja hannun Suhaila, wani mahaukacin kamshi ne ya ɗauke ta. Kallon falon ta yi da sauri ta zabura tana zare ido. Ta zata a mafarki ne, sai ta ga tabbas a gaske ne. Idonta na ta ƙara muzawa tana kallon shi, shin shi ne ko kuma gizo yake mata? Darusuna ta yi ƙasa, "Sannu, ina yini?" "Lafiya kawai," ya ce yana shan ƙamshi. Tunda ta ga bata samu tarba mai kyau ba, ta miƙe ta ɗauki biro da jota ta ce, "Please tsohuwa, yi sauri mu yi lissafin nan, ina da aikin yi." Ikilas, "Ke daga dan ana ce miki gwamnati kanki rawa yake ko? Ke a dole jin kanki ke kamar wata ma'aikaciyar gwamnati ko? Wallahi ki cire wannan haukan, ko kunya ba kya ji? Kin fara girma kina cin ƙasa." Baki ta cuno, "Haba Ummi, dan Allah ni ki daina ce min na girma. Dan uwa ki, ke ba kya ganin makauniya ce? Jibi fa kirjinki." Ikilas wata kunya ce ta rufe Ikilas a gaban Umar. Kun san tsofaffi akwai ɓaro zance, ba ruwansu. Shi ko Umar murmushi yayi ya ƙara wani natsuwa haɗe da taɓe baki. A ransa ya ce, "Wai wannan ce ta girma, ina abun yake Prince kamar gudan lemun tsami." Kasa kallon inda yake ta saboda kunya. Da ƙyar ta fara rubuce-rubucenta, tana ta faman buga lissafi a fefa. Kuɗin ta ɗebo ta tura baki. "Gashi nan Ummi, wannan kin san ranar Saturday zan je kasuwa da su. Ungo wannan ki haɗa da na wajenki na cefanen gida. Na faɗa miki Ummi, kullum ko naman ₦100 a dinga girki da shi, ko kifi, idan ba ni zan dafa ba, dole ki dinga dafawa da shi. Ba na son muna cin garau garau, ina shan wahala a rana a banza, bulut ɗina zai ƙare a banza, kuma ban son skin ɗin Suhaila ta ya lalace ko baby na." Ko baby na? Ta kalli Suhaila, murmushi Suhaila ta yi ta ce, "Anti, ranar Monday za mu yi debate a school fa, kuma an ce mu faɗa wa mom and dad wanda suka ce akwai gift."
Mu je da masu karɓa mana. Oke Suhaila, Allah kai mu, zan je, a cewar Ikilas. Ummi ko taɓe baki ta yi, kwaji da shi dai can. Dariya Suhaila ta yi. Ikilas ko cewa ta yi, Ummi, yau daga Islamiya zan wuce siyo siyayya a kasuwa. Ikilas, wallahi ba za ki wani gidan kaji da magariba ba. Ban yadda ba, duniya ta lalace, mutane ba tsoron Allah da su. Yanzu yanzu nan ki je a jawo mana masifa, dan yanzu da kike ganin ki karama sai a samu matsala. Ba musu ta ce, to Ummi, ni fa tun da na dan tara na abinci zan yi hutun one week, ba zan je talla ba. Ina ruwana da in na ce ki huta, da in na ce ki huta bakin yadda kike ba, yanzu gashi aikin bi shawara ta. Kwantawa ta yi jikin Ummi, tsohuwa zaki ci girki mai daɗi na zamani har na one week. Dariya Ummi ta yi, o ni jikar luba. Ta kai wa Ikilas rangwashi. Umar kuwa burge shi suke yi, barin ma acting ɗin Ikilas, tana abu kamar namiji magidanci, ga iya planning rayuwa, kai wanda ya aure ta ya ji daɗi, ga yadda take kula da ƙanwarta. Ummi ce ta katse masa tunani da Umaru, ka yi shiru. Ba komai Ummi, ni zan tafi sai wata rana. To har za ka tafi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da kulawarka. Hannu Sala ya riƙe, zo ki raka ni beauty aunty. Daɗi Sala ta ji dan gayu, dan gayu ya ce mata beauty aunty. Har mota suka je da Sala, kuɗi ya ɗauko bundle guda na dubu dubu, ya ce gashi beauty, ki ba wa Ummi ki ce su yi cefane. Ya ƙara ɗauko wasu manyan kwalayen sweet masu daɗi da tsada da biskit yan gaske da wasu snacks cikin ƙatuwar leda, gashi wannan duka naki ne. Har ƙasa ta ce thanks uncle, tana murna ta karɓa. Wata ledar ya ƙara ɗaukowa ƙatuwa, wannan Suhaila ba za ta iya ɗagawa ba. Ya ce je ki kai wa Ummi ki sha sweet ɗinki, sannan ki ce wa antinki ta yi sauri ina kiranta. Kafin ya rufe baki ta faɗa gidan da gudu. Ummi murna da daɗi ya rufe ta, kakarsu ta yanke saƙa. Tsalle suke yi da murna, kaka har da rawa da juyi. Riga damammiyar pink body hook ce jikin Ikilas da wani jeans skirt shi ma da kaɗan ya haura gwiwarta. Kallon ta ya taɓe baki, miƙa mata ya yi, gashi nan ku yi manage kafin na dawo. Godiya ta shiga jero mai, juyowa ya yi cikin haɗe rai da kakkausan murya da ke firgita ta, karki sake na ganki titi kina talla wallahi, sannan ki daina yawo tsirara, ga kaya nan. Daure fuska ta yi har za ta yi magana, sai kuma ta ji tsoro, gani ta yayi mata wani kwarjini, amma a ranta ta ce kun ji min iya yi da shishigi, ina ruwansa da tallana, ubana ne shi, shi zai ɗauki nauyin mu in ban je talla ba, wai ina yawo tsirara ut. Ya yi sa'a shi yasa ya faɗa min haka, ina ganin mutuncinsa, da wani ne wallahi sai ya san wace ce gwamnati, don wallahi wallahi sai na maida masa amsa. Kafin ta gama wannan zancen zucin nata ne Umar ya daɗe da figar motarsa ya bar layin. Bayan motar ta hango kaɗan, gida ta wuce ita ma. Nan fa murna sabuwa gidan su Ikilas, ready made da dogayen riguna ne masu tsada da kyau daidai Ikilas kamar an auna ta, kala biyar riga da skirt kala uku ready made, su ma takalma kala uku flat da ingile brace ba su isa ba, da panties kawai ya siyo kala 10, base da wando guda uku, rigar bacci na yaran gida kala uku. Bai san Ikilas na da kanwa ba, shi yasa bai siyo da ita ba, sai ya bata sweet da snack din. Atamfofi kala biyar masu tsada, duk Ikilas da na kaka ne aka siya domin babu na yarinyar. Murna wurin kaka Ummi ba a magana, ita kuwa Sahila sweet ɗinta kawai take sha. Umar kuwa wurin Sultan ya tafi gaisar da mom ɗin Sultan, sannan suka je wajen wasu friends nasu. Sultan ya yi wa Umar raka shi wurin Yasmin budurwarsa, amma Umar sam ya ki zuwa. Sultan ne ya ja tsaki, wallahi zan rama Umar. Yasmin ɗin da zan aura ce ba za ka je wajena ba, wajenta ba. Shiru Umar ya yi bai ce uffan ba, sau ɗaya fa ka ganta friend, shi ma a hospital office ɗina kuka haɗu. Malam, kar ka dame ni, ka fi kowa sanin waye Umar, ba na zuwa rakiyar zance, so please excuse me, cewar Umar. Na san halinka mana mara mutunci, miskilinci da rashin damuwa da matsalar wani, sai in matsalar da ta dame tallan mai tallan koyi da tallan apple. Ya ɗin Umar ya sa a kunninsa yana jin waƙar Chris Brown, domin ya san takura masa kawai zai yi, bai saurare shi ba. Kallonsa Sultan ya yi, ɗan iska, tashi ka tafi gidanku, ka bar min ɗaki, ba abin da ka iya banda bakin hali da bakin annuri, fiska babu annuri ba walwala, ga ka da mata amma baka da maraba da goro, goron banza goron wofi kawai. Murmushi Umar ya yi miƙe tare da shigewa toilet ɗin Sultan, wanka ya fesa wani close.
Closet ɗin Sultan ya duba da yake ajiye sababbin singlet da su boxers. Tirikota ɗan dan ɓangaren new ba taɓa sawa ba, daban suke. Sultan ma kwai kyau da tsafta da ɗaukan wanka. Sultan shi ba fari ba ne, chocolate ne. Ya ɗan fi Umar ƙiba da kaɗan, shi ya sa size ɗinsu kusan ɗaya ne. Farar singileti Umar ya sa da tirikota, ya fesa turaruka na Sultan, sannan ya sha kallonsa. Kayan jikinsa da ya cire ya eba ya zuba a mota, ya dawo room ɗin Sultan. Ƙarar ruwa ya ji, ya san Sultan na toilet. Wajen mom ɗin Sultan ya wuce ya ci abinci, suna ta hira a kayataccen kantamaimin falonta kamar aljannar duniya. Ta ci mini yawa mom sai da safe ya wuce room ɗin Sultan. Sultan ya hango jikin mirror ya haɗe cikin wata arniyar gizna, sai turarukan yake fesawa. Taɓe baki Umar ya yi, daga bisani ya ce, "Malam, kai sauri, ina jiran ka." Da wata uwar masifa Sultan ya juyo, "Uban me zai je da kai gidan surukai haka? Uban wa zai je da kai gidan surukai haka? Kamar inyamuri. Ga su ma duba shigar kafa." Tsaki Umar ya ja ya sake buɗe layin sababbin jallabiya, wata milk color mai mugun tsada ya ɗauka, siririya mai shape daidai jikinsa, ta manya, wato ta manyan guys. Turare ya ƙara fesawa sannan suka fito. Mom suka gani a falo, suka mata sallama cike da fara haɗe da jin daɗi game da birgewa abotar tasu, tare da yi musu addu'a a dawo lafiya. Ƙarfe 7:30 suka cinna hancin motarsu cikin gidan su Yasmin. Gateman ya wangale musu makeken gate ɗin su Yasmin. Har katafaren falo baki aka musu iso. Kafin wani lokaci an cika gabansu da kayan buɗe baki da abinci da kayan motsa baki da kayan abun nan. Duk da dai ni saboda na san dai bana da kwaɗayi, amma wata mai kwaɗayi ta je tana ƙoƙarin buɗe kwanuka domin ta kalli me aka haɗa. Ƙarar takalmi suka ji ɗas, ɗis, ɗus, ɗis, kas, ɗis. Sannan ƙamshin ya iso. Cikin natsuwa ta shigo da sallama, Sultan ne ya amsa. Ba laifi Yasmin kyakkyawa ce, fara ba kalba, amma ta fi Sultan haske. Sun gaisa da Umar, ya ɗan jira for 15 minutes ya fice ya koma mota. Ƙarfe 9 PM Sultan ya kira Umar, har Umma da abbunsu su Yasmin suka gaisar. Umar ranar gidan su Sultan ya kwana, bai koma gidan shi ba. Sannan bai koma gidansu ba. Da safe tare suka yi break Sultan, Umar da Mom Sultan, sannan Umar ya wuce ofis. Bayan kwana 2 da zaman Umar gidan su Ikilas, wasu ma'aikatan suka zo da kayan gini a motoci, cewar Oga Umar ya turo su za su yi musu kicin, a canza toilet da sauran wasu abubuwa. Abin har kaka, wato kaka Ummi, ya ɗaure mata kai, amma me za su yi? Nan da nan cikin 3 days an yi toilet ta zamani ta sha tiles, kicin ma haka, rooms ɗinsu ma daga baya ya ba da umarni a sake sababbi. Kai masu saurare, gidan ɗungurungum kam aka sake ginawa, komai sabo na zamani aka musu, two room da falo tsakiya, toilet, kitchen duk tsakar gida yadda suke, kawai falo aka ƙara musu. An sa ƙofofi da windows na zamani, gidan tiles da tiles ne dan gwakwas gwakwas da shi gwanin birgewa. Sai murna ake taya su, su kuwa sai su ce dan uwansu ne ya gina musu. Falo sun mai da kayan su na da, sai ya tashi haɗuwa. Ɗaya room ɗin kuwa gani suka yi an kawo bed, mirror, sif new yan gaske aka shirya. Duk rooms ɗin an sa musu labulaye na zamani. Next day suka ƙara ganin mota guda ta kayan abinci, a tsorace suka yadda suka shirya kayan abincin. Komai akwai, dama suna da fridge mai kyau da girma da tsada. Har gas da kayan kicin kamar amarya an kawo an shirya musu. Shi fa Umar kawai kuɗi yake barnatawa. Da umarni next day aka ƙara kawo musu kaya a ledoji, wai in ji oga, ɗayar kaji, kifi da naman rago. A firij suka zuba har da lemuka masu tsada. A taƙaice masu saurare, gidan ya haɗu iya haɗuwa. Next day kuwa wasu kayan aka sauke a Ikilas suka taso, kaka Ummi ma haka, su dai karfa karfa ce wata ranar su biya. Daɗi ya zama wahala, duk wanda ke musu har an fi one week ba su ga ƙeyarsa a gidan ba. Sun shiga uku, karfa ko masu satan mutane ne, ko dai aljanu ne suke masa wannan aikin, domin ba su yadda ma mutum ba ne. Kayan suka buɗe bayan sun gama kukan, uniform suka gani na wata school da kusa da school ɗin mai tsada ce. Ikilas daidai, ita ma Suhaila daidai, kamar an gwada ta. Mamaki suke yi, wai to a ina ya san size ɗinsu? Uniform ɗin har kala huɗu ya musu, ga book ɗin kowa a school bag kala uku uku, takalma ma kala uku uku. A cikin jakar Ikilas ya saka takarda mai ɗauke da rubutu kamar haka: Da sauri ta ɗauka ta fara karantawa kamar haka: "Ki duba cikin wata leda akwai envelope, in kun je school ɗin da ita za ku tafi, ki ba wa PC ɗin. Ƙarfe 7 za ku ga mai kai ku ya zo, banda talla a titi, ki gaisar da Ummi Umar." Ai tsalle suka fara da ihu suka ci gidan, suka cika gidan. "Wallahi Ummi shine yayi mana komai. Lailatul Qadri, Allah maka albarka. Ai duk sallah sai na ma addu'a," cewar Ikilas. Kakan Ummi, kai gaskiya fa ya kamata mu canza sunan nan. In Ummi Ummi, in kaka kaka, kaka Ummi, Baba Baba Lola Science School Secondary School fa ya biya mana. Kin ga receipt, har na gama an biya min. Suhaila iya JSS ya biya mata. Ɗaya ledar suka jawo gaba ɗaya kayan Suhaila, English wears masu kyan gaske kala 10, takalma masu kyau har da kayan baccinta kala biyu, pan ita ma da su base kala 10, kuma nan ma kamar an gwada ta. Tsalle kawai take yi tana murna. Saura wata ledar atamfofi kala biyar ɗin ku deep style. Shaddodi kala huɗu ‘yan gaske su ma sun sha aiki, lace kala uku sun sha ɗinkin zamani da material kala biyu, kala shida, su ma gaba ɗaya an ninka su daidai jikin Ikilas. Lace guda biyu, shadda biyu, mayafai manya masu tsada kala biyar. Ba ɗinka ba, takarda manne jikinsu an yi rubutu kamar haka: "Na Ummi ne, ki bata ta ɗinka, ga kuɗin ɗinkin nan a cikin lace, mayafai ma nata ne." Karamar ledar ƙarshe suka buɗe, hijabai ne masu hannu kala biyar, size ɗin Ikilas ɗagwas, kala uku na Suhaila, kala uku manya na Ummi. Mayafi suka ciro ‘yan madaidaita masu kyau da tsada kala shida na Ikilas. Sai nufin ɗin islamiyyar su da ya gani jikin Suhaila ya canza musu new kala kala. Yau har nafila suka yi, suka dinga gode wa Allah tare da yi wa Umar addu'a Allah da iyayensa ya sanya su a cikin hali na gari. Next day kayan kwalliya iri-iri da na gyaran gashi da turaruka aka kawo musu. 3 days tsakani ya turo da wasu latest takalman roba na mata da jakankuna cikin Ghana Must Go babba da address ɗin company, gashi nan su yi business su dinga siyarwa a cikin gida, babu zuwa talla. Ai kuwa haka aka yi. Ikilas an kulla alaka da kamfani nasu Umar, banda jaka da takalmi har wasu abubuwa take sarowa suna saidawa a cikin gida, ake zuwa ana siya. Sai a school tana kaiwa, sosai suke samun kuɗi. Ga school mai kyau, sutura mai kyau, ci da sha zamzam, ga tsafta da kwalliya suna bugawa, ga su wayayyu sai suka ƙara kyau, haske da ƙiba matuƙa. Tun zuwan Umar na farko bai ƙara zuwa gidan su Ikilas ba, komai da ya yi musu aike ne da su. Su kuwa sun matsu su gan shi ko godiya su yi masa, amma shiru, gashi ba sa da nambansa bare su neme shi. Don Ikilas ta siya wa Ummi wata ƙaramar Tecno sabuwa, ita kuma ta siyi wata Samsung mai kyau touch screen. Haka kawai Ikilas ta ji ta shiga damuwa na rashin ganin Umar. Kullum sai tana yin tunanin shi, kullum a cikin tunanin shi take. Shi ko Umar a ganin sa har ga Allah ya taimaka musu ba don wani abu ba ne. Me zai je yi a gidansu? Me zai ce da su? Ya yi aikin ladansa, su zo su yi zargin sa ko da wata manufa yayi. Shi yasa ya ce sam ba zai je ba, kuma ba zai ƙara leƙa su ba, tunda komai ya yi daidai shikenan. Amma mai zuciyarsa kawai heji yana son ya ga lafiyarsu, musamman ma Ikilas. Yana so ya gane wa idonsa ya suka koma. Babban su Umar ya yo waya cewa ba zai dawo ba sai nan da 2 months. Don haka ya umarci ɗaya daga cikin matansa ta bi shi Russia. Ai Rahina wuta ta buɗe, dole ita ce za ta tafi Russia wurin babba, wanda san bai so ita ce za ta zo ba, amma ya zai yi tunda dai ta amsa ita za ta je. A can ta dage tana ta kulla makirci haɗe da kiran tsofaffin bokayenta, tana danna musu kuɗi suna sheƙa aikinsu. Sun ba ta tabbacin maman Umar ba abin da zai iya cinta na tsafi, dole tana nan daram daram dam dam, kuma babba ba zai daina santa ba. Don haka ta ce to dan fa a kore shi ya bar gidan. Nan ma suka ce shi zai iya tafiya amma ba zai yi nisa da gidan ubansa ba, kuma dole zai dawo. Cewa ta yi ko maya ne a yi mata ya bar gidan. Sahar kuwa tun da ta dawo yanzu ta fi dama fita gantali, domin kullum gantali take a yawo tamkar wata wanda ta ci kafan kare. Dan yanzu tafiyar kwanaki take yi, tun Umar na faɗa da damuwa har ya gaji ya ƙyale ta, domin baya damuwa da ita, in ta ga dama ma kowane irin harka ta yi bai dame shi ba. Yau watan Umar ɗaya da zuwa gidansu Ikilas, ya gaji da daurewa, yau dole ne ya je ya ga lafiyarsu. Saturday ba Islamiya ya sani, sanye yake cikin pencil wando jeans ash color da rigarsa wanda aka yi rubutu da baki a jikin. Ya faka wata jibgegiyar sabuwar motarsa, zaka rantse da Allah wallahi bature ne. A ƙofar gidan su Ikilas, da ƙyar ma ya gane gidan, don ma'aikatan sun nuna masa a waya ne.
Knocking yayi, Suhaila ce ta buɗe, sanye take da vest da wandonta iya rabin cinya. Gashinta ya sha gyara, tun daga kallon Suhaila ya san sun ci gata wallahi, kuma sun ci gaba. Baki ta washe ta daka tsalle ta ɗanin shi, "Oyoyo uncle, muna ta neman ka baka zo ba." "To ai gani beauty." Yana murmushi kaɗan. Sama ya cillata Suhaila ya saba ta a kafaɗa suka shiga cikin gidan da sallama. Kaka Ummi ce ta fito tana amsa sallama. Turus ta ja birki da mamaki, tabbas wannan Umaru ne da suke nema ido rufe domin sun yi masa su yi masa godiya. Ummi baki har kunne, "Oh dan nan, yanzu sai yau ka zo, muna ta jiran ganin ka shiru, abubuwan arziki sai karuwa suke yi ta hannunka." Nan fa kaka ta hau zuba godiya har da kukanta. Daga nan fa ta fara yi masa hira. Shi Umar bai son labari da yawa, amma haka yake ta amsawa ala dole. Kuma yana jin daɗin labarin da take masa domin masu amfani ne sosai a wurin ɗan adam. Dan ita Ummi ba ta surutun shirme, a natse take. Suhaila kuwa tana cinyarsa ta lafe. Ikilas sanye take da wando tirikwata fari kal da riga dark blue, siririn gele ta ɗaura a kanta fari, tana kicin tana shirya musu abinci. Ta gyara kicin sosai, sai surutun Ummi take juyowa don ita bata ma san an yi musu bako ba. Wanka take so ta yi, Suhailat ita ma ta yi domin ita ke yi wa Suhailat wanka, saboda da wai Suhaila jiki jiki jika jiki kawai take, ba ta wanka na kirki. Faɗa suke da Suhaila sosai kan wanka, don Suhaila ta ce ta iya wanka da kanta, ita a barta ta rinka yin abinta da kanta, amma babu abin da ta iya in banda jagulgulan jikinta. Da sauri ta faɗa falo da sallamarta, "Ummu, wai surutun me kuke haka ne? Ina Suhaila? Ta zo na mata wanka." Bata ƙarasa ba ta kai kallonta kan tusita ciki ta tsaya ganin wanda ko a mafarki ba ta zata za ta ganin shi. Ganinsa ta yi ya ƙara kyau da kwarjini, ai da sauri ta durƙusa, "Sannu da suwasa, ina yini, ya hanya?" Da ƙyar ya amsa da lafiya yana shan ƙamshi, ga fuskarsa ba rahama, tamki fuskarsa yake. Ganin yadda ya amsa mata bata samu karɓuwa ba a wulakance kamar bai santa ba, yasa ta miƙe tare da faɗin, "Taso Suhaila na muke wanka." Ka faɗa Suhaila ta maƙe a jikin Umar, "Ni anti na iya wanka na fa, zan yi da kaina." "No, ban yarda ba. Domin wannan jika-jika kawai kike ba wanka ba. Kin ga baby, don't waste my time, ki taso na miki, ina da wurin zuwa." Umar a ransa mamakin Ikilas take yadda take yin acting kamar ba babbar mace, kamar wata babbar mace, bayan ita kanta Ikilas din bata wuce a mata wankan ba. Ganin Suhaila bata da niyyar tashi yasa ta karasa wurin Umar ta jawo hannun Suhaila, nan suka fara kokowa. Suhaila ta tura hannun Ikilas da ƙarfi ta haɗe hannu da ƙirjin Umar. Sai kicicina suke, Ikilas na ƙoƙarin zaro hannunta, wani azabar bala'in shock ne ya shiga Umar. Bai san sanda ya ce a hankali. Tana janyo hannunta ta fara masa sannu da ba da haƙuri, duk da ta ɗauka bige shi ta yi ya ji zafi. Tsayawa tsawa ya buga mata, "Get lost, stupid, kin takura wa yarinya." Kaka zabura ta yi, "Allah maka albarka Umar, yarinyar nan bata da kunya wallahi, wani halin banza ta ɗauko na san girma, gashi bata jin magana ta, na rasa inda zan yi da Ikilas wallahi. Ka ganta duk haukantan da take yi sauri take yi za ta je fati na makwabta, dan ta taba taimaka mata, shine wai dole sai ta je fatin nan na murnan zagayowar haihuwa. Giya fa suke sha a wurin Umaru, wallahi ni ina kallo suna shan giya, ga rawa maza da mata a cure, ana ta hada ana ta baɗala a wurin. Na yi na yi akan kar ta je amma ta ki ji, ba ta jin magana ta kwata-kwata, abinda ta tsara wa rayuwarta haka take yi, ba ruwanta kawai." Sai Ummi ta fashe da kuka. "Ki yi shirinki Ummi, yanzu zan kula da ita, duk wani iskanci da take ji da shi zan gyara ta." Cuno baki Ikilas sai ta bar falon. Wanka ta samu ta yi ta falo ta wuce sanye da hijab, kwalliya ta tsantsara ta sa ɗaya daga cikin rigunan da ta siyo rannan a kasuwa. Wata ‘yar guntun riga ce mai kyau, hannun ya haura ya gwiwa kaɗan, daga sama ta matse, ƙasa ta ɗan buɗe, orange and black color. Ta yi kyau ba laifi, har da yafa siririn gyale orange, wai ita a dole za ta birge. Ta yi shiga mai kyau don kaya manya masu atamfa nauyi suke mata. Bata saba sanyawa ba, bata ma sanya take so ta yi ba. Domin ta sanya su ba sa mata kyau. Wuce su Umar ta yi a falo ta koma kicin haɗe da kiran Suhaila. Abinci suka jere a gaban Umar. Kallon Umar yayi, ta yi kyau amma wai ita bata san kayan kirki ba. Ga bako, ai kamata yayi ta suturta jikinta. Wato kuwa kowa haka yake kallon ta. Tab Ummi ce ta yi magana, "Umaru, bari in je makwabta, zan yi ta'aziyya, an jima kaɗan zan dawo, ba daɗewa zan yi ba, ka jira ni." "Ba matsala Ummi, sai kin dawo." Kallon Ikilas Ummi ta yi ta ce, "Sai ki zauna wajensa na dawo uwar gigiya."
Uwar gigiwa, kullum aikinki kenan yawo da watsatsun kaya zigidir, kullum kayanki babu kyawu, babu kyan gani, kullum mutum yana yawo tsirara, wai kuma an taɓo shi ya ce ya sa kaya. Umaru, ka ci abinci dan Allah, ka ji? Ko albarka ka sa mana, kar ka bari na dawo na tarar baka ci komai ba, ba zan ji daɗi ba. Oke Ummi, cewar Umar. Fitar Ummi ke da wuya ɗakin yayi ɗib, ba wanda ya magana, ga Suhaila ta yi bacci. Sadda kai ƙasa Ikilas sai ba ta son kallon Umar, wani faɗuwar gaba take ji. Kallon ta fuskar sa ɗaure, ke a tsawace yayi magana, wato ba kya jin magana ko? Tun baki tafasa ba za ki ƙone kamar ki, har kin isa zuwa wani fati, kuma fatin ma na wasu tambaɗaɗɗun yara, kuma gashi na yare, tsohuwa na zaune da ku kina bata mata rai ko? Ki kiyaye ni wallahi. Ɗana kowa ne, bar ganin ba mu haɗa dangantaka ba, duk lokacin da na kama ki ko na ji kin yi abu rubbish sai na hukunta ki. Ita fa Ikilas mamaki ma ya gama kashe ta irin ƙarfin halin Umar. Ina ruwansa da rayuwarsu wai? Sai ka ce ubansu, ko wani saba da juna ba su yi ba, amma yake wani faɗa haka. Lalle ma. Ni ma Asma gaskiya na ga shishigin Umar a nan gurin. To, lallai kam. Turo baki ta yi, to birthday ɗin maman Ola ne fasa. Kuma, shut up, ba inda zaki. To ai dama na haƙura sa, cewar Ikilas a sanyaye. Kar ma ki haƙura mana. Shiru ɗakin ya ƙara ya ɗauka can ta ce, sa, ina jinki. Ka ci abincin mana to. Jagwalgwalon naki zan ci? An faɗa miki ina cin girkin irin ki? Da ma Ummi ce ta yi sai in ci. Shiru ta yi bata ce masa komai ba, don ta ji haushin kalamansa ba kaɗan ba. Ta rasa waye take ɗaga masa ƙafa, ita da take masifaffiya ba ta ƙyalewa, amma akan Umar ta kasa ɗaukan mataki. Ba komai, ko don taimakon da ya mata na za ta dinga ƙyale shi. Ba ni ruwa na sha kawai, is okay. Maganar Umar ta katsewa Ikilas tunani. Da sauri ta miƙe ta fara tsayayarwa a wani glass cup mai kyau da tsafta. Cikin izza ya karɓa ya sha haɗe da miƙewa tsaye. Idan Ummi ta dawo na wuce, ki sanar mata. Please, ka bari ta dawo mana, ko ka tsaya na kira ta yanzu nan, yanzu zan kira ta. Please. Sallamar Ummi suka ji ta shigo falon. Yawa Ummi zai tafi, wai cewar Ikilas, kuma bai ci komai ba wallahi Ummi. Ban gane. Hangame baki Ummi tai, haba Umaru, ya zaka mana haka? Mu ka taimaka mana, mun yarda mun karɓa, duk da ba mu san ka ba, ba dan yin iya ballantana na baba, amma mun yarda da kai. Yanzu dan mun baka abinci shine ba za ka ci ba, kamar mun baka guba ko wata cuta. In dai kana so mu shirya gaskiya ka ci ko kaɗan ne, idan kuma ƙyanƙyame kake yi ba zan ma dole ba. Da sauri Umar ya koma ya zauna, haba Ummi, ba wani abu, ke haƙuri bari na ce. Baki Ummi ta yashe, haba haba, ko kai fa, amma sai ka sa mu ji ba daɗi a cikin ranmu ai. Ikilas zuba masa, bari na je na ƙarasa gyara musu kaya ko. Umar ji yake tsohuwar na birge shi, kallon ta yake kamar mama. Tana buɗe plus wani ƙamshi ya daki hancinsa mai daɗi. Abinci ne lafiyayye, farar shinkafa ta sha haɗi da su hanta da sauransu. Zuba masa ta yi, ta ƙara buɗe wani bowl mai kyau na glass. Kaji ne soyayyu ta zuba masa ta yi a gefe, ga haɗaɗɗen salad. Miƙa masa ta yi ta zuba masa lemun kwakwa. Ya tsini fuska ya ɗauki spoon da ƙyar ya fara ci, wani arnin daɗi ya ji kamar kunnensa zai fita. Sai santi yake a ransa, a fili ko ya tsini fuska kawai yake. Ikilas na kallonsa, kafafuwanta sun yi sun yi. Tun fuskarsa ta gane bai jin daɗin abincin. Kamar za ta yi kuka, ba ta san a ce girkin, ba ta san a ce girkin ta bai daɗi ba. To, musamman a wajen Umar, bata san me yasa take so ya yaba girkinta ba. Idonta har tara kwalla kaɗan. Umar yana kallonta ya gama gano ta tsaf, a ransa sai dariya yake ganin hakan. Ummi bata kusa yasa yake ta wannan yatsa na fuska. Tun da ya ga yanayin Ikilas ya ƙara yatsa na fuska, dan yanzu har ya yi yake yi kamar zai yi amai. Abin mamaki, ya ci abincin ya fi rabin plate. Lemun ma ya sha ya ji daɗi, amma har da riƙe ciki, wai a dole ya ci guba. Can ya ce, kai Ummi ta takura na ci da gulgule, wallahi babu daɗi. Haka ake yin girki wannan? Ai sai ka kashe mutane. Hawaye ne ya ɗigo ɗis daga idon Ikilas, da sauri ta goge karsa Umar ya gani, wanda ta riga ta makaro a idonsa ta yi komai. Kicin ta shiga, sai ga ta fito da wata leda mai kyau a hannunta. Miƙa wa Umar ta yi, ga wannan ka kai wa mom ɗinka. Tunaninsa ne ya tsaya cak, wannan yarinya akwai mamaki a cikin lamarinta, wai tana 15 years har ta san ta ba wa mamansa kyauta.
Ya ji daɗi. Kuma ta burge shi fa. Karɓa ya haɗe da cewa, "Thanks, kira Ummi." Sai gani ya Ikilas ta tsaya rubutu a jota, bai san me take rubuta ba, sai da ta gama ta wuce kiran Ummi. Ita kuwa Ikilas ta riga ta lissafa wannan week ɗin sun yi dambun naman kaza, gashi ba su ci ba, ta bayar kyauta, shi yasa ta canza lissafinta. Sallama Umar ya musu, ya masu Ummi ta bashi sakonta ya ba mama. Gidansa ya je ya duba lafiyar Sahar saboda amanar aure da ke kansa. Yar aikinta ya tambaya, "Ina Sahar?" "Ranka ya daɗe, ta yi tafiya yau, ta ce a faɗa ma ta tafi ƙasar Ghana, akwai wani aiki za su yi." Oke kawai ya ce, ya koma gidan mamansa. Abinda Umar bai sani ba, Sahar ta ƙara lalacewa, sai matan manyan alhazawa take kulawa wanda suke da naira. Wata ƙawarta, Hajiya Talatu, matar wani gwamna ce, ita ta ba wa Sahar shawarar tunda kullum a hanya take, ga mijinta ba wani shiri suke yi ba, kuma Sahar akwai sanin sha'awa kawai, tunda tana da kuɗi a hannu, ga maza nan samari yara, sai ta zaɓa, sai ta zaɓa. Tunda yanzu matasa sun zama kwaɗayayyun kuɗi suke nema ta kowace hanya, komai kuɗi to ta mori dukiyarta, ta samu wasu suna biya mata buƙatarta, tana biyan kuɗi, amma ta daina zubar da ajinta wurin Umar mijinta, tunda shi baya taɓa neman ta, ita ma ta daina kai kanta wajen shi. Wa iyazu billah, maimakon mu yi ƙoƙari mu gyara halin mu, sai mu ƙara dilmiyar wasu mu jefa su cikin halaka wacce har ka mutu kana da na sani. Allah ya shirye mu gaba ɗaya, dan yanzu wannan ya zama ruwan dare wurin wasu mataye, musamman ma masu naira. Mama na room ɗinta tana shafa magani a kafafuwanta da suke mata ciwo. Umar ya shigo da sallama. Da fara'a ta amsa masa, "Babanmu, ina ka shiga ne haka ban ganka ba?" Maganin ya karɓa ya karasa shafa mata. "Ina gida mama, ga ofis ba sauƙi." Umar kenan, na ɗauka ma ko suruka ta biyu ka samo min. Murmushi yayi, "Mama, aure tun yanzu zan ƙara aure? Ina zan kai mata? Mata ɗayar ma da za a yage min ita da ina so, domin gaskiya ta takura min." Dariya mama ta yi, "Umar, sai haƙuri, dan kawai ba auren so aka maka ba shi yasa ka kalla kamar ba ku dace da matar ba, amma da auren so aka maka ba za ka faɗi abin da kake faɗa ba." "Mama, kin ji, yanzu na dawo gida wai ta ba wa 'yan aiki sako a faɗa min ta wuce Ghana. Duk yawon da take yi ƙasar nan bai ishe ta ba." Mama ma ranta ya ɓaci da jin abin da Sahar ta yi. "Ka bari zan wa babanku magana a waya, sai a je gidansu a sanar da iyayenta, tunda ta gagari kowa. Ni ma zan kira ta a waya." "Mama, ki ƙyale ta please, kar ta zo tana miki rashin kunya. Kin san ba zan ƙyale ba." "Ya isa Umar, dole a faɗa mata gaskiya." "To mama, ba matsala." Ledar da gilas ta bashi ya miƙa wa mama, ledar kaka ma ya miƙa mata. "Gashi mama, sun ce a baki kuma suna gaishe ki." Murmushi ta yi, "Na gode, Allah ya saka, amma bana nan wannan suwaye suka bani? Ba zan buɗe ba sai ka faɗa min." "Oh mama, wannan red ɗin na kaka, wannan kuma na jikata Ikilas." Murmushi mama ta yi tana jin daɗi, tana fatan abin da ta yi tunani ya zama gaske. A fili ta ce, "Ban gane su ba ai." Yana so saka ya ce, "Aiki ne ya haɗa mu gidan gona." Ƙyale shi mama ta yi ta ce, "An gode, kaga mutanen kirki, bari mu gani menene a ciki." Ledar Ikilas ta fara buɗewa, wata katuwar farar roba ce mai murfi, shaƙe take tam da dambun naman kaza. Ikilas yinsa ta yi musamman saboda Suhaila na son sa. Ganin Umar ya sa ta canza idea, ta juye masa duka mai uban yawa ta ba wa mamansa. Mama ta ji daɗi sosai, ta buɗe ledar Ummi, kayan ƙamshi ne da sauran abubuwa miyan busassu. Mama sai murna take. Umar har mamakin murnar mama yayi. "Babana, ya kamata ka kawo min su na gansu ko ka kai ni gidansu." "Ba yanzu ba mama." "To Allah kai mu, ko ma yaushe ne. Ka san bana cin maiko saboda ulsata. Kaɗan zan iba ni da su Abdullah. Ɗauki wannan ka je ɗakin ka da shi." Da ƙyar ya karɓa na robar, wai a dole baya cin girkin yara. Amma ya ɗauka ya wuce room ɗin shi yana ɓata rai da muzurai tamkar wani da gaske. Sadiya na hango sai masifar take zazzagawa tana ɗora ashar a compound ɗin gidan. Duk wani ma'aikata sun yi luf suna jinta. Sulaim na hango da uniform ɗin jikin tsugune a gaban Sadiya tana faman ba ta haƙuri. "Anti Sadiya, ki haƙuri, ban san takardar tana da amfani ba, shi yasa da na gani na yaga na zuba a dustbin." Wani lafiyayyen mari Sadiya ta kwaɗa wa Sulaim. Allah sarki yarinya, sai ga shatin hannun Sadiya raɗe raɗe a fuskarta. Kuka ta tsala haɗe da dafe kumatunta. Gashin ta Sadiya ta ja da ƙarfi. "Don uwarki, baki san darajar takarda ba, gadon tsiya ba laifinki ba ne, uwarku ba ilimi ne da ita ba, jahila ce."
Sai yasa ba kusan darajar takarda ba. Tsabar masifa da Sadiya ke ko kula da motar Umar wacce ta shigo har ya faka motar bata sani ba. Hankaɗa Sulaim ta yi ta tsintira ta bige kanta da bakinta, wani gigitaccen kuka ta fasa. Umar wanda yana kallon abin da ke faruwa ransa ya ɓaci, idonsa ya jajir, zuciya ya tashi, ƙarasowa ya je wajen ya ware hannu ya dinga zuba wa Sadiya mare tun tana tsaye sai da ta kai ƙasa. Bel ɗin wandonsa ya zare ya fara zabgarta, gashi ya riƙe ta ram sai da ya zane ta tas duk ya faffashe mata jiki. A hakan ma dan mama ta fito ta riƙe shi ne, duk ya gigita ya gigita. Suna wurin suna kallo yan aikin, kafin ka ce me su Aisha na ja suna ja sun kama zage-zage su ma. Sannan suka kira Babba da umman su da ke Rusiya suka faɗi ƙarya da gaskiya. To nan fa Hajiya Rahina ta hauka cewa babban su Umar wallahi ba za ta yadda ba, kwa ɗauki mataki ko kuma ta ɗauka da kanta. Nan dai ana zaluncinta da yaranta, san ba za ta yadda ba wallahi. Akan haka sai dai in ka sake ni, amma wallahi billahi lazi ba zan yadda a kashe min yara ba. Tsawa babba ya daka mata, ki saurara min shashashar banza, shashashar wofi. Duka ƙannensa ne, yana da damar hukunta su. Na san dole Umar yana da dalili mai ƙarfi. Yaran naki ban san halin su ba ne, an faɗa miki marasa tarbiyya. Umar mai wakili na ne, yana da damar ya yanke komai a gidana. Kuma wallahi tun kafin na koma ki faɗa musu dukkan su su fito da miji. Na gaji da zubar min da mutunci da suke a unguwa. Wai wai wai, ai Rahina ƙururuwa ta sa da ƙungin kuka. Babba kuwa yana ji haka ya rabu da ita. Ta ci gaba da kukanta tun da babba ya fita ta ki daina kuka sosai, take sheka kuka. An zana fesdauta ɗinta mai irin halin ta Sadiya, sai da ta ƙoshi da kuka daga bisani ta jawo wayarta ta kira Hajiya Bilki babbar ƙawarta. Ta kwashe komai da zancen ta faɗa mata. Lallai yaron nan kwai tsinanne tambaɗaɗɗe, cewar Hajiya Bilki. Rahina ta ce shi yasa na faɗa miki ki je min wurin babban malaminki na ƙasar Mali a yi ta ta ƙare. Na gaji da tsinannen mutanen nan. Akan wannan zan iya dawowa Najeriya, mu je tare Bilki ki raka ni. Duk wanda na sani nawa malamin zan ba da kuɗi ko nawa ne a min abubuwan da ya dace. Na san naki manyan shegu ne. Daga ɓangaren Hajiya Bilki baki ta tabe, daga bisani ta ji daɗi a ranta tana addu'ar insha Allah ba zai yi aiki ba. Yar iska, wai ke mijinki mai kuɗi har yanga kike mana kin fi mu kuɗi ko? Ga yaranki masu aikin gwamnati. Ai sai na miki sanadiyar barin gidan Alhaji Muhammad wallahi. Hauka nake na yadda ki samu daula ke kaɗai. Baki san yadda nake miki bakin cikin auren Alhaji Muhammad ba, dan ya fi mijina kuɗi nesa ba kusa ba. Shegiya, ai kina tunanin ina bayan ki, to shegiya ni ma cin uwar ki zan yi. Hajiya Rahina ce ta katse Bilkisu mugun tunanin da ke ranta tana ta kai hello hello, ina jinki, network ne wallahi Rahina. Kina ji na, ki kwantar da hankalinki, ni na daɗe da babbar kawar, na daɗe a matsayin babbar ƙawarki. Ai dole zan je ƙasar Mali ko dan ke. Ki bar komai a hannuna, amma fa sai kin turo isassun kuɗi. Babu matsala in dai cewar kuɗi ne, in ji Hajiya Rahina. Kuma dole sai mun haɗa da tuggunmu na mata. Kin san yanzu sun fi tsafi aiki a wajen maza. Wasu magunguna Hajiya Bilki ta tsarawa Hajiya Rahina wanda ko ni ban ji me suke cewa ba, amma dai ina tunani kamar yadda za a iya haɗa wasu magunguna ne, wato abubuwan gyaran ƙasa ƙasa can can, domin a haɗa a samu abubuwan da zake buƙata, sannan da wasu tuggu dai wanda ni dai ban ji ba, amma ban sani ba mu da masoyan mu yadda na kalli sun tutturo kunnuwan nan ga dukkan alamu sun ji. Suna katsewar Hajiya Rahina ta ce shegiya Hajiya Bilki ta san takun duniya. Banza mara wayo, yar matsiyata, kina taimaka min na samu abin da nake buri, kowa na fi ƙarfin na yi ko zama a gindi ɗaya na fi ƙarfin na yi da ke. Shegiya wa wuya kawai. Jahilal banza, yaushe ma in ba dole ba zan tsaya ko kusa da ni kiraɓa bayan baki karatu ba. Iyakar ki fa primary school. Nan Ummar Rahina ta kwashe da dariya, a ƙarshe ta ce har abada Bilki sai dai ki zama baiwata ba ƙawata ba. Hajiya Bilki kuwa tsaki ta ja ta ce sha sha sha, na ci banza, kuɗin ki zan cinye na gina kaina. Ta zata shawarar da na bata za ta bulle. Ha, lalle Alhaji Muhammad zai saki dattijuwar banza. Za ki gane baki da wayo Bilki. To, duk da ina sauri amma ina fatan kuna fahimta. Kowa da irin sake-saken da yake a zuciya, Allah sarki, shi yasa ba amfanin ka yadda da mutum, musamman ma don ka ga nuna ma fiska ya yarda da kai. Ni ma da haka aka cutar da rayuwata, amma ban Allah ya da daga hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Duk da dai Allah ne ke ɗaura ma bawa duk abin da ya kasance, wani hanin kuma ga Allah baiwa ne, sannan kuma wani sanadi, komai yana da sanadi. To Allah Ubangiji ka sanya mu mutum ya jarabawarka da za ka yi mana kowace iri ce a rayuwa. Amma fa kada ku ji bayani na a baibai, Ɗauka cewar dukkan abokananku ko aminanku maciya amananku ne, ba haka rayuwa take ba. Sanin mai son ka sai Allah, haka nan sanin maƙiyinka sai Allah. Amma wanda ya fito fili shine ka sani, amma wanda bai fito fili ba kan ba za ka sani ba, don wani zai ci ka, zai ci ka, zai ci ka, sai ya ga ƙarshen rayuwar kan ba dai Allah ne ya kare ka ba. To saboda haka kar ku je ku kama zargin ƙawayenku ko aminanku ko abokananku, duk da dai shi yarda bai kamata ka ba mutum 100 bisa 1000 ba, ko da ko ɗan uwanka na jini ne, saboda baka san abin da ke ƙasa ba. Amma mu dai mun yi kuskuren haka a baya. Allah dai ka ganar da mu. Bangaren su Oga Umar kuwa abin nasa ya citira, da ƙyar mama ta janye shi suka ɗauki Slim. Family doctor mama ta kira yawa Slim dressing. Abdullah har da kuka an ji wa ƙanwarsa ciwo. Umar kuwa jikinsa sai rawa yake, ran maza ya ɓaci. Dama can ya gaji halin ƙannen nasa. Ya tsani yaran nan gaba ɗaya. Ya gaji da halin yaran gabaki ɗaya. Share su kawai yake, amma komai da suke yi wa mama da ƙannensa ya sani, kyalewa yake don a zauna lafiya. Amma tun da haka suka zaɓa zai yi maganin su idan ba su natsu ba. Sadiya kuwa sai ihu take, jiki ya kumbura. Sun haɗu a kanta su Aisha suna ta gasa mata jiki yayin da suke ta zage-zagen su iri-iri. Sadiya kuwa jin su kawai take, don Allah ne kaɗai ya san irin matakin da za ta ɗauka kansu Umar da uwarsa. Don ta yi alkawari ko za ta mutu ko za ta ƙarar da salari ɗinta sai ta ƙulla musu bala'i. Yanzu ta fara daina jiran ummansu, yanzu za ta ɗauki mataki da ƙafafuwanta, domin za ta ɗauka da ƙafanta ta zauna daram dam dam sai ta ga ƙarshen Umar da wanda ya raɓe shi gaba ɗaya. Ruwan zafi da Aisha ta danna mata a gefen wuya shi yayi daidai da tunaninta, ta saki ƙara da ihu haɗe da cewa, "Aisha, zan ci uwarki, kashe ni zaki yi?" Tana cije sabo da azaba, tana cije baki da azaba. Ni kuwa na ce daga wurin ma an fara faɗa. Umar bakin ciki ya cunkushe masa zuciya, haushin gidan yake ji gaba ɗaya. Miƙewa ya bar gidan gaba ɗaya, har ya ɗauki hanyar ofis ɗin Sultan ya fasa, ya canza hanya, don ya san idan ya je wurin Sultan ɓacin rai ne zai ƙara masa. Da gudu na bishi domin masu saurare na. Mayanta layin su Ikilas na ganshi ghetto area yana jan motar a slow. Yau 6 days rabonsa da gidan. A tsakiyar layin gefen titi ya hango ta tana magana da wasu maza ido biyu. Sanye take cikin uniform, ƙarfe 1:30, da alama daga school take. Wani bakin ciki ne ya ƙara mamaye zuciyar Oga Umar. Ya kwaso bakin titi ciki ya yi karo da wani. Haka kawai ya tsinci kansa cike da ɓacin rai ganin Ikilas da wasu kacuka kacukan maza Ibo. Tana ta surutun ta hankali kwance. Umar na ƙaraso a wajen ya danna wani horn da ƙarfi wanda ya janyo hankalin kowa da ke wurin. Suka juyo, shigewar azababbiyar motarsa na mujiya suke kallonta. Cikinsu har da Ikilas mai dafaffen kwai. Gilas ya sauke suka yi four eyes da Ikilas. Alama ya mata ta zo, sallama ta yi wa mazan Ibo, bai Umma Emma angwarance. Suka ce, "Gwamnati, gwamnati." Murmushi Ikilas ta yi tare da miƙa wa Imma hannu, suka tafa haɗe da cewa, "No, no be small things oh." Bayan Dennis ya ce, "Your first salary is my share." Nan fa gwamnati ta ce, "Never mind, I know die carry last, my bro." Dariya suka yi dukansu, sannan ta ɗaga hannu tana, "We go run run you are CD now." Ta nufi motar Umar kafin ta ƙarasa wani Bahaushe Salim ya ce, "Gwamnati, sai kin ci da biro." Hannu ta ɗaga masa tare da buɗe gaban mota ta shiga. Ta gilas ta leko da kanta ta ce, "Salim, salary na na farko da kasonka a ciki." Fisgar motar Umar yayi, ji kake kwaf kan gilas ya figi gaban motar, birjige ya ci ƙasa. Ta koma da baya Jacob kafin ta nutsu ya ƙara finciko motar ya kuma gwarab da kanta jikin gilas. Kuka ta kece da shi yadda zafi ya haɗa ta ta ko'ina. Cizgar motar Umar ya ƙara yi kamar za su kifa. To, Allah da ya tsare. Kuka Ikilas take musamman da goshinta wani ƙaton kululu ya fito. Ƙarfi yayi parking yayi ƙofar gidansu da sauri Ikilas ta fito don ta ga mutuwa with her own koro-koro. Tana fita Umar ya sauko gilas ɗin jimana juyowa Ikilas sai, "You have to be very careful, banda sauka. Banda sauƙi, ina gargaɗan ki, ki tausaya wa lafiyarki, ki abin da ya dace da kunne na.
Ki abun da ya dace da kunne na ya ji da wanda ido na zai gani. Zan dawo next time, hukunci yana nan za ki karɓa daidai da ke, cewar Umar tare da figar motar sai bar layin gaba ɗaya, cike da jin tsananin haushin Ikilas. Shi kaɗai ya rasa ina zai je ya huta. Wani katafaren koi house ɗinsa ya nufa da ke Gwagwalada da ma'aikatan komai a gidan, so very neat, komai da komai clean. Ikilas kam ta daɗe ta tsaya tana tunanin, to ita wai me ta yi masa, menene haɗinta da shi da haka kawai zai tsane ta, ya ɗauki karan tsana ya ɗora mata? Tsaki ya ja tana murmula ciwonta, ta wuce gida tana ƙunƙuni za a kashe ta a banza. Ummi ce ta tsare Ikilas da tambayar me ya same ta a goshi. Faɗa faɗa muka yi a school Ummi da wata, shine ta buga min kai da tsaya, ni ma na fasa nata da dutse. Kin kyauta Ikilas, Allah ya taimaka, cewar Ummi. Sha sha sha, matsa ko na miki wacce bata san girma ba. Bari Allah ya kamin yaron albarka Umaru na faɗa masa, tunda na gaji na ga baki jin magana ta ko. To wai Ummi, ni me nake miki ne da zaki dinga haɗa ni da wannan azalumi bare can bare can wanda bai san ni ba? Ba mu haɗa dangi da shi ba, amma har kin fi son sa akan mu. Ummi ce ta make ta da gudu ta miƙe ta wuce toilet. Sallah ta yi wanda da cin abinci miƙewa ta yi ta kwanta tana tunani kala kala wanda ya fi yawa akan Umar. Tana tunaninsa kuma sai ta ji ranta ya yi fari, ji ta yi gwara ta yi tunanin oga fiye da na school. Ita kaɗai idan ta yi tunanin school sai ta ce no, sai ta yi na Umar. Sai ta saki murmushi tare da cewa, kai ni akwai banza, menene abin tunanin shi, me ma zan yi da shi? Ina son mijina ya fi wancan ogan kyau. A ɓangaren Maman Umar kuwa, Maman Umar ce ta kira wayar Sahar, sai da ta yi 5 minutes call ba a ɗaga ba. After 40 minutes ta kira back, ta san maman mijinta ce, tana da number, amma sai ta ce, "Hello, who is on the line please? Who am I speaking with?" Shuru mama ta yi tana jin Sahar na turanci, ta gane me take faɗa amma ba za ta iya mayar mata da turanci ba, domin Abdallah yana koya mata sosai, shi yasa ta ji sosai dai ba za ta iya mayar da magana ba cikin turanci. Sahar mama Umar ce. "Oh mama, ya gida, ya aiki? Lafiya alhamdulillah. Sahar, dama na yi tafiya, na ji tafiyar da kika yi ne, shine na ga rashin dacewar hakan." Bai din din mama ta ji an datse wayar. Kira ta ƙara yi ringing ɗaya, ta ji wata ta ɗauka tana ta watsa turanci, tabbas ta san Sahar ce ta bada wayar dan a ci mata fuska. Mama ta ji zafin abun sosai amma bata faɗa wa kowa ba. Da kanta ta shirya direba ya kai ta har gidan su Sahar, ta sanar wa iyayenta duk abin da ke faruwa. Maman Sahar ta taɓe baki ta yi, "Ai Sahar yarinya ce Hajiya, dole ku ɗau haƙuri. Mu ƴarmu gaskiya ban ga wani abu da take yi ba. Ya kuke abu kamar muna ƙauye? Zamani ya canza, balle ma Sahar ƴar boko ce, tana aiki babba, dole sai ta yi tafiye-tafiye." Baban Sahar kuwa gyaran murya ya am, "Hajiya, za a mata faɗa, kar ku damu. Yarinya kuma sai haƙuri domin dole ta yi aiki. Kuma ita ƴar dangi ce, dole sai ta ziyarci yan uwa da abokan arziki. Kin ga kuwa gaskiya ba za ta yi wasa da shi ba, dan yanzu rayuwa planning ake yi. Amma tunda kun ce ta yi laifi, kar ku damu, za a mata faɗa." Haka mama ta dawo tana jimamin halayyar iyayen Sahar da Sahar ɗin kanta. Ko Umar bata faɗa masa ba. Sadiya ta yi shige-shige ta samo 'yan dabanta inda ta ba su kwangilar a sassara mata Umar, in ta yiwu ma hallaka shi nan da 3 weeks. Sai kuɗin ta kaf ta tara na albashi shekara shekaru tana tarawa. Ita kuwa Hajiya Rahina ta aje shawarar da Hajiya Bilki ta bata, sai nan da wani lokaci za ta fara haɗa makircin su. Yanzu wata kawarta Hajiya Magajiya ta haɗa da wani shahararren malamin bokanta, ta sanar masa so take kawai Umar ya bar gidan ubansa da kafarsa. Yayin da Hajiya Bilki ta samu kuɗin da Rahina ta tura mata na bokan ƙasar Mali, ta buɗe makeken wajen salon ɗinta. Dama ta gama ginawa, rashin kuɗin siyan kayan aiki, kayan da za a saka a ciki, shi ya sanya ba buɗe ba. One week da faruwar hakan, Umar ya fara jin baya son sam ya je gidansu. Haka gidansa ma bai son zama ciki, dole yake zama. Mama kanta ta ga Umar ya rage zuwa wajenta, sai ta ɗauka ko Sahar ta gyara halinta ne, sun shirya, har tana murna. Umar saboda mama yake daurewa wata rana ya shiga gidan, dan in ya ɗauka hanyar gidan ji yake kamar za a zare masa rai, ga wani mugun bakin ciki da faɗuwar gaba. Haka the same of gidansu, still Kwai house nasa ma hakan take. Ya canza gidaje da dama nasa, amma yakan je ya ji babu daɗi. Hotel ya koma da zama, ya fi jin sauƙi. Ofis kuwa ba shi da ikon zuwa. Duk wani harkar kula da dukiyar babba sai wani manajan su mai amana ya ɗora akan komai, ba wasa.
Kuma Salisu manaja ya kafa ya tsare, ya kasa ya tsare akan komai, shi yasa babba yake ganin komai normal. Sadiya yaranta sun bazama neman Umar, amma sam sun kasa gane inda yake kwana kwata-kwata. Yayin da Umar ya haɗa kayansa ya tare a hotel, hakanan kullum tsaro ake samu daga hotel ɗin, ga muggan mafarkai, a firgice yake kullum, ya rame kullum, kwakwalwarsa a tunani take, ina zai je ya ji daɗi ya samu sauƙi a cikin zuciyar shi. Umar gashi ya kasa faɗa wa kowa halin da yake ciki. Ya yi niyyar sanarwa Sultan da mama, sai ya ji bakinsa ya yi nauyi. Ita kanta mama ta ga Umar kwata-kwata baya hayyacinsa, ko sun tambaye shi sai ya ce ofis ne, kuma sai su daɗe ba su gan shi da idonsu ba. Abin da ya dami mama da Sultan, mama ta sanarwa babba, ya ce su yi musu addu'a kawai, ko da akwai wani abu a ransa da yake damunsa wanda ba sani ba, to in an masa addu'a in Allah ya sa da Allah zai maganin shi. Yaran Sadiya sai neman Umar suke su aika shi ga inda aka sa su aika shi. Suna so su aika shi garin da ba a dawa, wato kiyama, amma abu ya faskara. Sadiya sai masifa take, an kasa cika burinta, yayin da Umar ya ƙara ɓoye kansa a hotel yana karɓar masifu a jikinsa. Dan yanzu sam ya ɓace wa ganin su mama, ya kashe wayoyinsa, an rasa inda ya shige. Yanzu ko bacci baya iya yi, da ƙyar yake yin sallah ma, amma addu'a ta gagare shi, ko karatu ya ɗauka to fa faɗuwa yake ya sume. Idan addu'a zai yi sai bakin shi ya dinga motsawa, amma ba zai iya furta ko da kalma ɗaya ba. Kawai gaba ɗaya ya yanke shawarar barin hotel ɗin ko garin Abuja ma gaba ɗaya. To, don jin yadda za ta kaya, mu haɗa littafi na uku domin sanin halin da suke ciki. Shin za a yi nasara akan Umar ɗin koko ba za a yi ba? Shin ya soyayyarsu za ta kasance? Ba mu sani ba. Saboda haka zan ce mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta sunan labarin Ma'aikaciyar Gwamnati. Kamar yadda na gaya muku, sunan labarin kenan. Duka duka anan na dakata a littafi na biyu, sai mu haɗa littafi na uku don jin yadda za ta kaya.